Mustapha ya yi jinkirin faɗa wa Nafisat cewa yana son ta har wani saurayi daga gefe guda ya riga sa, wanda wannan abun ya zama mai dalilin shiga damuwarsa a rayuwa. Labari mai ɗauke da darasi. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka, cikin ƙasar Hausa, an yi wani saurayi wanda ake kira da Mustapha. Mustapha ya kasance matashi ne shi, sannan mai neman na kansa. Bugu da ƙari yana faɗi tashi wajen ganin cewa ya samu nasara a rayuwarsa. Sai dai a cikin halin da yake ya kamu da soyayyar wata yarinya wacce ake kira da Nafisat. Nafisat kyakkyawa ce sosai, son kowa ƙin wanda ya rasa. Ga ta da tarbiyya sannan kuma da sanin mutunci, haka zalika da daraja na gaba da ita. Salim ya kamu da soyayyarta, amma kuma yana tsoron zuwa ya furta mata kalmar so. Ana cikin wannan yanayi ne fa wani matashi daga can gefe ya bijiro wanda ake kira da Bashir. Shi kuma Bashir mutum ne shi ma mai ƙwazo, haka zalika mai juriya. Shi ma yana matuƙar son Nafisat kamar yadda Mustapha yake son ta. Amma kuma Mustapha ya yi nauyin baki har wannan saurayi wanda ake kira da Bashir ya riga shi zuwa wurin Nafisat ya je ya gabatar mata da kansa. Amma Nafisat ta anshe shi hannu bibbiyu, sannan kuma ta ji daɗi irin yanda Bashir yake nuna mata soyayya. Shi kuma Mustapha abin ya mai ciwo sosai, ya rasa ya zai yi ganin yadda yake matuƙar santa, amma kuma ya yi nauyin baki ya kasa zuwa ya faɗa mata cewa yana santa. Wannan abin ya mai ciwo sosai a zuciya. Har ya koma gida yana da na sani. Ya yayi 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 ya cire soyayyarta a cikin zuciyarsa, amma kuma ta ƙi fita saboda ba shi ya ɗora kansa santa ba. Wannan soyayya daga Allah take. Kawai ya yanke shawarar cewa gaskiya ni ma ya kamata a ce in je in bayyana mata kalmar soyayya, saboda in je in faɗa mata abin da yake cikin zuciyata, ko da za ta amince da ni. Duk da kasancewa wancan ya riga ni, amma ya kamata ni ma in je saboda in nuna irin tawa jarumtakar. Duk da cewa ana cewa mace allura ce a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Gaskiya dole ne in je in tabbatar da wannan kalma ta Hausawa. Mustapha ya yi juriya sannan ya goge hawayen da ke fuskarsa, ya nufi inda makarantar su Nafisat take, saboda ya san cewa ba zai same ta a ko'ina ba sai a makaranta. A hanyar tafiyarsa ne fa ya tarar an taso su daga makaranta. A gaban dukkan ɗalibai ya je ya tsugunna a gabanta, ya ringa faɗa mata abin da yake damunsa a cikin ransa. Ya faɗa mata cewa yana mutuwar santa, gaskiya ba zai iya rayuwa babu ita ba. Saboda haka don Allah don Annabi ta amince mai da soyayyarsa. Mutane suna ta kallonsa, amma shi ba ma ta su yake ba, saboda babu wani wanda yake gani face Nafisat. Nafisat abin ya kama ta da mamaki, sannan kuma kunya ta rufe mata idanu. Ta rasa me za ta ce mai, gashi duk idon mutane da kuma ɗalibai suna kansu. Nafisat ta kama hannunsa sannan ta ɗago shi, ta ja shi gefe guda sannan take faɗa mai cewa ka yi haƙuri, amma gaskiya ina da wanda nake so, saboda ya riga ka furta min kalmar soyayya, da shi kaɗai na fara soyayya a cikin rayuwata. Saboda haka gaskiya ka yi haƙuri, ni shi nake so. Ya ji babu daɗi sosai a cikin ransa, amma ya ƙara da ce mata, Nafisat, ba za ki san irin soyayyar da nake yi miki ba. Nafisat, gaskiya ba zan iya rayuwa babu ke ba. Nafisat, ina so ki bani dama a cikin rayuwarki, ko da so ɗaya ne ki bani dama wacce zan yi ƙoƙarin shawo kanki. Nafisat ta ce, gaskiya akwai wani wanda na ba zuciyata a gefe. Ka gani kwata-kwata ban ma san sunanka ba, ban ma san ka ba, amma kai ka san sunana. Ya aka yi ma ka san sunana? Mustapha ya ce mata, ba za ki san yadda nake tsananin son ki ba. Duk wani motsi da zaki, to idona yana kanki. Duk wani abu da zaki, idona a kanki yake Nafisat. Ina mutuwar son ki. Nakan je layinku na zauna tun da safe har zuwa yammaci, wato lokacin da rana za ta faɗi, ba don komai ba kawai sai don na ganki. Nafisat abin ya bata mamaki, ta rasa me za ta ce mai. Sannan ta ce mai, ina da wani saurayi wanda ake kira da Bashir, kuma gaskiya ina son sa. Gaskiya ka yi haƙuri, amma ina mai jimami da.
Don Allah ka yi haƙuri. Ta kama hanya ta tafi, ta bar shi a gurin yana ta hawaye saboda ba zai iya rayuwa babu ita ba. Irin son da yake mata ya wuce na misali. A gurin ta ƙyale shi har aka yi sallar mangariba yana gurin a tsaye. Bayan dare ya yi, ya kama hanya ya tafi zuwa gida, bai yi wa kowa magana ba. Sannan ya shiga zuwa ɗakinsa. Mahaifiyarsa ta kawo mai abinci. Sannan ta fuskanci cewa yana cikin wani halin damuwa. Ta tambaye shi me yake faruwa ne? Mustapha, me yake faruwa ne? Ya na ga gaba ɗaya ka canja, in ji mahaifiyarsa. Sannan yake faɗa mata cewa babu komai. Ta ce a'a, ƙarya kake ɗan nan, ka san dai baka min ƙarya, amma ka faɗa min menene yake faruwa. Mustapha ya ce babu komai mama. Ta ce to, amma dai idan har za ka ɓoye wani abin da yake damunka, bai kamata a ce ni mahaifiyarka ka ɓoye min ba. Mustapha ya ce, mama, akwai wata yarinya wacce nake mutuwar so, wato Nafisat, sai dai amma na yi nauyin baki wajen zuwa in faɗa mata wani ya riga ni, saboda haka yanzu shi take so ba ni ba, kuma gaskiya ina mutuwar santa. Mahaifiyarsa ta ce, in dai wannan ne, ai abu mai sauƙi ne. Kawai abin da ya kamata ka yi shine ka yi ƙoƙarin cire ta a cikin ranka. Mustapha ya ce, gaskiya ba zan iya ba, saboda na yi ƙoƙarin yin hakan amma na kasa. Gaskiya ba ni na sa wa kaina santa ba, ni kaina ban sanya akai nake santa ba, kuma gaskiya ba zan iya rayuwa babu ita ba. Mahaifiyarsa ta ce, ka ji sha-sha-sha, ta ya za ka ce ba za ka iya rayuwa babu ita ba? Ni dai kawai zan baka shawara guda ɗaya, idan har ka ci abinci, ka ɗebi ruwa ka yi alwala ka yi sallah, sannan ka miƙa buƙatunka a gurin Allah. Ni ma kuma na ma alƙawarin cewa zan taya ka da addu'a idan har wannan za ta kasance ita ce matarka, to Allah ya baka ita. Mustapha ya ji daɗin wannan kalamai da mahaifiyarsa ta faɗa mai. Sannan ya ce to mama, insha Allahu. Da zai kwanta ya yi alwalarsa ya yi sallah, sannan ya roƙi Ubangiji kan cewa Allah ya sa Nafisat ta zama mun uwar 'ya'yana. Ya kwanta tare da yin addu'ar bacci har gari ya waye. A ta ɗaya ɓangaren kuma Nafisat tana ta tunani kan cewa gaskiya wannan bawan Allah yana matuƙar sona sosai. Irin soyayyar da yake nuna min gabaki ɗaya Bashir baya nuna min ita. Duk da daɗewar da ne da Bashir, amma gaskiya ban taɓa ganin Bashir yana kuka a kaina ba. Zuciyarta tana ta mata saƙe-saƙe, amma ta ce gaskiya dole Bashir shi nake so saboda shi ne soyayyata ta fari, ba wai wannan bawan Allah da ban san sa ba, amma yana so na sosai. Da safiya ta yi, ya ɗebi ruwa ya wanke jikinsa, ya sa kayansa masu kyau, sannan ya fito ƙofar gida ya zauna yana ta tunane-tunane. A ta ɗaya ɓangaren kuma, ita kuma Nafisat, Bashir ya zo zance wajenta. Suna zaune suna ta zance suna ta shira, suna hirarsu ta soyayya. Ita kuma Nafisat da zubar baki take faɗa wa Bashir cewa jiya an taso mu daga makaranta wani saurayi a kaina har kuka yayi, yana mugun sona sosai, gaskiya ina ga son da yake min ma baka min irin shi. Bashir ya ji haushin wannan maganar. Sannan ta ƙara da cewa gaskiya ni wallahi na ji zuciyata ma gaba ɗaya ta karkata zuwa kansa. Ni ma wallahi mugun sansa nake, da ma zan gansa. Ran shi ya ɓaci sosai. Sannan ya tashi a fusace yake faɗa mata cewa to ai sai ki je ki nemo shi, tunda kin ce kina son sa, wai wani wai har kuka yayi a kanki. Ni cewa akai ba na son ki? Ni kin ma ɓata min rai. Kin ga daga yau sai yau kar ki ƙara zuwa ki ce wani gashi gashi. Ni kin ga mun ma rabu. Ta ce a'a ka yi haƙuri, ni fa daga wasa, haba masoyi. Tana ta rarrashin shi amma ya banza da ita ya tafi. Tafiyar Bashir ke da wuya sai ga Mustapha ya zo kamar yadda aka saba. Ya nemi guri ya zauna yana ta kallonta tana ta waige-waige, bai san abin da yake damunta ba. Sannan ya ce bari dai ya ƙarasa. Yana zuwa ya ƙarasa da sallama kamar haka: Assalamu alaiki ya ke gimbiya a cikin mata. Assalamu alaiki farar mace alkyabban mata. Assalamu alaiki Nafisat tauraruwa a cikin dukkan matan duniya. Nafisat ta juyo hankalinta a kwance, sannan ta ce wa alaikumussalam ya kai ɗan saurayi. Ya nemi guri ya zauna, sannan ita ma ta zauna. Suka ci gaba da shira yana ta bata labari har ta ji gaba ɗaya Wannan shi ne ma irin namijin da ta daɗe tana nema. Gaskiya ta samu mijin da za ta aura, babu wata wata. Shi kuma can Bashir yana tunanin cewa za ta zo ta ba shi haƙuri da shegen girman kai irin nashi. Ya ce ba zai zo ya same ta ba, sai dai ita ta zo ta same shi. Ta je da kanta kuwa ta same shi ta ce mai gaskiya ita wancan take so, wato Mustapha. Ta ba shi labari akan Mustapha. Bashir ya ji haushi amma ya nuna bai damu ba, sai aka yi ya kowa ya je, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Ta ce a ni na samu fa, sai dai ko kai. Sannan ta taso ta juyo. Daga nan Mustapha yakan zo gidansu zance kullum, yakan zo su yi zance. Mustapha yake faɗa mahaifiyarsa cewa yanzu fa Nafisat tana mugun sansa, saboda haka gaskiya ya ji daɗin addu'ar da kike min, wato mahaifiyata. Mahaifiyarsa ta ce ai idan har abu ya dame ka to ka bar wa Allah lamarin, saboda cewa Allah ya fi mu sanin abin da muke so. Daga nan ne fa Nafisat ta gabatar da Mustapha a gurin iyayenta, wato mahaifanta. Mahaifanta sun anshi Mustapha hannu bibbiyu, sannan sun ji daɗi da irin zaɓin da ta zo da shi. Sannan suka cewa Mustapha idan har yana son Nafisat da aure to gaskiya suna so da ya turo magabatansa akan a yi magana. Mustapha ya ji daɗin wannan magana da mahaifin Nafisat ya faɗa, sannan ya ce insha Allahu zai turo iyayensa akan a zo a nema mai aurenta. Ya koma gida cikin farin ciki, sannan ya samu mahaifinsa tare da mahaifiyarsa, ya zaunar da su ya ce musu gaskiya ina so da ku je gidan su Nafisat saboda maganar aurenmu. Mahaifin Nafisat ya ce mai idan har da gaske nake to in turo magabatana. Mahaifinsa ya yi farin ciki sosai, sannan ya ce to masha Allah, in dai har wannan ne ai ba wani abun damuwa ba ne. Ni kwan ka faɗa mai cewa za mu zo. Ranar Alhamis ya je ya faɗa wa Nafisat yayin da ya je shira kenan, ya faɗa mata akan ta sanar wa iyayenta cewa iyayensa za su zo ranar Alhamis su shirya. Ran Alhamis ta zagayo suka shirya suka je aka yi maganar aure, sannan aka sa musu rana, wato wata 2. Suka yi ta soyayya suna ta hidima hidimar biki. Bayan wata 2 Bashir sai ji yayi ana shagalin bikin Mustapha tare da Nafisat. Shi ma ya zo ya taya su murna, sannan aka yi biki iya biki, biki na gani na faɗa. Shi ma tsohon saurayin nata wato Bashir ya zo ya taya su murna har da ba ango gudunmawar ₦50,000. Kuma Mustapha ya ji daɗi sosai ganin yadda Bashir ya nuna cewa bai damu ba. Daga nan ma suka zama abokanai. Shi ma Bashir ya je ya samu wata wacce take mutuwar sansa, ba da daɗewa ba aka sa mai rana wata ɗaya, shi ma aka mai biki. Daga nan suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki. Kowa ya auri wacce take son sa kuma sannan yake so sosai.